Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya ku ‘yan uwa, ku sani cewa ba mutuwa nake jin tsoro ba, sai dai ina duba ƙarancin guzurina ne da kuma nauyin zunubina. Gashi kuma tafiyar tana da nisa, kuma Ubangijinmu ya yi rantsuwa mai ban tsoro. Ya ce, ina rantsuwa da Ubangijinka ya Muhammad, wallahi sai na tashe su, sannan kuma wallahi sai na halarto da su suna gurfana a gefen jahannama. Sannan na dubi yawan laifukana, gashi kuma Ubangiji ya ce, duk wanda ya aikata misalin nauyin ƙwayar zarra na sharri, to haƙiƙa sai ya gan shi. Wannan ayar tana razana dukkanin wani mai hankali, kuma tana firgita tunanin masu tunani. Ka sani cewa idan kana gadarar cewa kai akan hanya madaidaiciya kake, shin kana da tabbacin cewa Allah yana karɓar sallarka da sauran ayyukanka? Ko kuwa naɗe ta ake yi a jefe ka da ita akan fuskarka? Ka sani cewa kowane bugawar saƙon na agogo, ajalinka yana ƙara kusantowa, amma kai kuma zuciyarka tana ƙara kwaɗaita maka zaman duniya. Shaiɗan yana ƙara mantar da kai girman zunubanka da kuma yawan laifukanka. Ya kai ɗan adam, menene ya ruɗar da kai daga Ubangijinka mai girma? Ni dai wallahi na kasa tunowa da wani aiki da nake da tabbas a kansa ranar lahira, sai dai imani da Allah da kuma son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ahalin gidansa. Ya ku mutane, lallai ku sani cewa mafi girman wa'azi shine mutuwa, wadda Allah ya kaddara ta akan wanda ya so daga cikin halittu. Kuma ina so ku sani cewa komai nisan ajalinku da tsawon rayuwarku, sai mutuwa ta riske ku, kuma sai kun miƙa wuya ga ƙarfinta. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa, haƙiƙa kowace rai mai ɗanɗanar mutuwa ce, sannan zuwa gare mu ake mayar da ku. Da Allah zai sanya dawwama daga cikin halittunsa, da zai kasance cewa annabawansa ne masu tsarki da kuma manzanninsa, amma fa hakan bai yiwu ba. Haƙiƙa da akwai wani mafi cancantar wanda za a ƙara masa tsawon rai, da manzo sallallahu alaihi wasallam ne, amma sai Ubangiji ya shaida masa cewa lallai ne kai mai mutuwa ne, kuma lallai su ma masu mutuwa ne. Haƙiƙa mutuwa tilas ne, babu makawa daga gare ta, kuma ba a guje mata. Za ta riske mu a cikin gidajenmu, da kan duwatsu, da sararin sama, da ƙarƙashin ruwa. Mala'ikun da ke cikin sama ma ba su tsere mata, haka mala'ikun da ke ƙasa. Babu wani mutum ko aljani ko dabba da zai tsere mata, ko da ka kasance a cikin gidajen masu tsaro da dogayen katanga. Kai ku sani, duk inda kuka kasance mutuwa sai ta riske ku. Wannan tunatarwa ce daga Gudun Duniya TV.